Rikicin duniya da mere ake yin sa. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Kun barka da shan ruwa, barka da kasance da Amasko Radio a cikin wani sabon shirin namu na rikicin duniya da mere ake yin sa. Shirin da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi, ban ta'ajibi, wasu lokutan ma da labaran ban haushi. Haka zalika mukan zakulo binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa ga garin misali da ya shimfiɗa a ban ƙasa. To a cikin shirin namu na a rahoton mana ina muka dosa. A yanzu haka dai an fara kallon kallo tsakanin teloli da masu ɗinki. Kwanaki kaɗan da suka rage a fara bukukuwan sallah ga mai yawan rai. To sai dai teloli a wannan lokacin na kokawa a bisa ga yadda suka ce a wannan shekarar sai dai inna lillahi, saboda da shekarar ta zo musu a bazata sakamakon halin da al'umma suke ciki.
Kuma al'umma za ga a yanzu, musamman mata, su kan sun dan ja jiki, za ga sun koma irin ɗinka hijabai haka da kuma irin dogayen rigunan da suke ɗinka saboda yanayi na sauƙin kuɗi da suke samu su kansu.
Idan aka
Kaga dai yau ranar kasuwa ce, ko da yake Laraba ce ba ta da ƙarfi a kasuwa, amma dai duk da haka kaga ba gosulan komai a cikin kasuwa. Wallahi ana cikin yanayi ne gaskiya mutane yanzu ta abinci suke yi da yawa. Gaskiya abin da na fi la'akari da shi.
To anan ko ta gobara ce ta laƙume dukiya da yawa a can kasuwar 'yan gwangwan da ke unguwar Dakata, ƙaramar hukumar Nasarawa.
Rumfuna sama da 100 ne suka ƙone, kuma kowane rumfa za a iya samun injina ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, ƙwaya biyu, wanda akwai injinan tatsan man kuli a ciki, akwai injinan recycling a ciki, akwai ton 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 na gyada a cikin su.
Haka zalika idan kuna biye da mu a cikin shirin, a yanzu haka an shiga zulumi a can jihar Rivers bayan da shugaban ƙasar Najeriya ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar tare da naɗa sabon kantoman riƙon ƙwarya na gwamnatin jihar Rivers ɗin. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan rikice-rikice da ke ta'azzara ɓangarori daban-daban na duniya Allah buwa gagar misali. To sai ku biyo mu. Ta masu sauraron, suna na Bashir Idris Ungwagwan da ke jagoranta shirin, kuma kai tsaye za mu tafi ga rahoton mana ina muka dosa. Da yake kwanaki kaɗan suka rage kafin fara bukukuwan sallah ga mai yawan rai, a iya cewa irin wannan lokaci an fara kallon kallo, ma'ana akuya kallon kura, mai kare kallon nama, a inda kurciya take kallon danko, ma'ana dai tsakanin teloli da kuma al'umma da ke ba da ɗankuna domin sanya a lokacin bukukuwan sallah. To sai dai a wannan lokaci teloli da dama sun bayyana takaicinsu da damuwa da suka ce wannan shekarar ta zo musu a kaikaice, saboda yadda suka samu ƙarancin ɗinkuna ba kamar yadda suka saba gani a shekarun da suka gabata ba.
Sunana Abubakar Yunusa Fage, ina ɗinki ne na mata. Gaskiya dai ɗinkunan ba kamar da ba, saboda za ga da yanzu ma za ga teloli gaskiya kowa ya yi busy sosai, amma yanzu akwai aikin ba dai kamar yadda ake yin shi a kamar da ba, saboda yanzu ka kalle da yanayin shagunan mu suke a yanzu haka, za ga da idan ka zo sai ga akalla yanzu ga kusan irin set 200, 300 wanda ba ma a yanka su ba, amma yanzu ga kayan da ba a yanka su ba gaba ɗaya ba su irin set 20, 30 zuwa 40 ba ka makamancin a da. Za ga gaskiya dai shagon ɗinki gaba ɗaya a cike yake sosai, kuma al'umma za ga a yanzu musamman mata su kan sun ɗan ja jiki, za ga sun koma irin ɗinka hijabai haka da kuma irin dogayen rigunan da suke ɗinka saboda yanayi na sauƙin kuɗi da suke samu su kansu.
Idan aka kalli da kukan kwana kuna ɗinki, har yanzu ana kwana ana ɗinki?
Eh, ana kwana, amma har yanzu ba fara kwanan ba, amma za ga idan azumi ya kai 15, gaskiya za ga muna kai irin ƙarfe 2 sai mu tashi haka, kuma da 8 tai mu dawo. Amma yanzu har ga Allah dai ba fara kwanan ba sai irin zuwa 25 zuwa 20 dai da wani abun da yake, sannan gaskiya za fara kwana saboda yanayin aikin bai ba kamar da ba. Eh, gaskiya ma an gama abu guda ɗaya ne da zai kawo ƙara bunƙasa wannan aiki, yanayi na kasuwanni na kaya da suka tsada da yawa. So kamar da ya ce muna neman yadda za a yi gwamnati ta shigo cikin harkar na kamar 'yan kasuwa irin masu atamfofi da shaddodi haka, yadda za a zauna, yadda kayan da za su sauko sosai gaskiya dai, yadda mutum zai iya zuwa ya siya, saboda za ga wanda zai iya siyan set biyar a da yanzu ya koma siyan set biyu, wanda zai siya set uku a da yanzu set ɗaya zai ɗinka. To kaga abubuwan sun ja baya sosai. Gaskiya dai muna buƙatar cewar kaya su ƙara saukowa sosai gaskiya, a samu dai gwamnati ta shiga cikin al'amarin daga menene matsalar yadda kaya suka tashi, tunda yanzu abin da yake shekara 4 da suka wuce abin da yake 2,000 yanzu ya koma 5,000. To kaga zai yi wuya wanda zai yi ɗinkin set biyar a yanzu ya fidda kuɗi naira 5,000 5,000 misali ya je ya siya irin wa'innan kayan gaskiya.
Sunana Naziru Yusuf, ɗinki nake yi. Ɗinkin mata da na maza nake haɗawa ma duka ina yi. Ɗinki ana dai taɓawa ba dai kamar da ba, saboda yanayin kunci na rayuwa da al'umma suke ciki, saboda yanayin kayan da suke tashi da kuma yanayin wasu ma mutanen ba ma ta ɗinkin suke ba, wasu kuma la'akari da Ciki abinci me za a ci, an sha ruwa, sahur, wasu nan suka fi la'akari. Ɗinkin wani ya kawo ɗin ma ɗinkin bai fiye kama kala ɗaya ba, in ma ya samu yayi kenan.
Yanzu wanda suke da yara suke kawo musu ɗinkuna, ko ya kuke ganin yanayin yadda mutane suke hada-hada a musamman ɓangaren sutura da yake an kusan zuwa lokacin?
Su iyayen ma yanzu ba ma ta su suke ba, wani ma su yaran sukan samu su samu yan set ɗaya, set biyu, domin samu su fito kunyar yaran, amma ba dai kamar da ba.
To wace fata kuke da shi musamman a babbar sallah da cewa ba kasafai ake ɗinke ɗinke abu?
La'akari yanzu da azumi shi zai nuna maka me ma zai faru a babbar sallah. To mutane ba su ɗinki kamar a yanzu ba, to babbar sallah ya mutane za su tunanin za a ɗinki da yawa.
To sai da waɗannan kalamai na wasu daga cikin teloli a nan jihar Kano ya sanya shugaban kasuwar Kantin Kwari Alhaji Isaac Tatari ya ce abin da telolin suka faɗa akwai kamshin gaskiya, duk da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano ta yi na jan hankalin 'yan kasuwa gabanin shigowa azumin watan Ramadana da nufin 'yan kasuwa su tallafa su kuma tausaya al'umma.
Gaskiya a kusan teloli abin da suka faɗa yanzu, majority kasuwar mu ta Kwari, in ka shigo za a ga kamar a raba bal, ba lokacin ciniki ba ne, ballantana ma mu gane cewa mutane na shigowa yanzu suna siyan kaya.
Mutane yanzu ya yanayin kasuwar take da mutane da suke shige da fice musamman a wannan lokacin?
Gaskiya sai haƙuri, kaga dai yau ranar kasuwa ce, ko da yake Laraba ce ba ta da ƙarfi a kasuwa, amma dai duk da haka kaga ba gosulan komai a cikin kasuwa. Wallahi ana cikin yanayi ne, gaskiya mutane yanzu ta abinci suke yi da yawa. Gaskiya abin da na fi la'akari da shi, duk da yake mutanen mu sun siyi kayan da wuri, tunda kaga lokaci yanzu waɗanda suke siyan kayan ma mutanen da muke zaune tare da su ne mutanen yan birni. Mutanen ƙauye ibtila'i na kayan abinci da ya karye da aka jarabce su da shi, kaga da yawan su ba su zo sun yi siyayyan kayan sallar yara ba. So dama kamar yadda muka yi zargi cewa wannan ragi ba na alheri ba ne, na karya manoma ne, domin inda taimako ne za a yi to gaba ɗaya za a karya dala ne, ko a yi supply ɗin dala, in aka yi odar dala kowa sai ya amfana. Abin da na fi yarda da shi shine gaskiyar magana, akwai ɗinkuna a hannun teloli, tunda ba iya na gidana ba kawai, mutane daban-daban na ji ra'ayoyinsu, domin ba ni ne dama zan yi ɗinkin ba, wasu ne za mu ta aiwa ɗinkunan. To kuma da yawa na samu labarin cewa sun kulle. To saƙona na ƙarshe dai shine su teloli su ji tsoron Allah. Akwai mutane da yawa wanda za a yi dambarwa ba su bayar da ɗinkin su yanzu ba. Kuma su 'yan kasuwa su ji tsoron Allah wurin karya farashishika kamar yadda gwamnati ta nema, kuma aka yi kasuwar baje koli wanda aka yi a Trade Fair wanda kwamishinan kasuwanci ya jagoranci zaman. Kuma na yi imanin in ka je za ka tarar da an karyar da farashin kayayyaki kama daga shadda da atamfa da sauran kayan abinci.
To anan ko ta gobara ce ta laƙume dukiyar yawa a can kasuwar 'yan gwangwan da ke unguwar Dakata, ƙaramar hukumar Nasarawa. Gobarar ta auku a daren Talata waye garin Laraban nan. Wakiliyarmu Bilkisu Abdullahi Masu na da ci gaban rahoton.
Shugaban ƙungiyar masu ƙananan masana'antu da ke rukunin Dakata, wato Zulkifli Alhassan, ya bayyana cewar kimanin wurare sama da 100 ne suka ƙone sakamakon tashin gobarar da ya auku da safiyar yau Laraba. Yayin tattaunawar sa da filin Rikicin Duniya, Zulkifli Hassan ya ce gobarar ta tashi ne da asbahin yau sakamakon tangarɗar wutar lantarki da aka samu. A cewarsa dai gobarar ta jawo mummunar asara domin akwai injina da dama da wasu kayayyaki da aka yi asarar su yayin gobarar.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna na Zulkifli Lasun Umar, chairman na Dakata Small Scale Industry, ƙananan masana'antu na nan Dakata, wanda yau muka tashi da gobara da asuba, wanda ake tunanin a wutar NEPA ne ta haddasa, wanda cluster guda ne ta ƙone, rumfuna sama da 100 ne suka ƙone, kuma kowane rumfa za a iya samun injina ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, ƙwaya biyu, wanda akwai injinan tatsan man kuli a ciki, akwai injinan recycling a ciki, wanda kuma akwai ton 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 na gyada a cikin su. Wani wata rumfan ma ton ton din gyada ya haura ton 30, wani rumfan ma zaka samu ton 100 a ciki. Akwai kuma kaya na recycling wanda saboda rashin ciniki duk gaba ɗaya Allah ya jarabe mu sun ƙone. To muna addu'an Allah ya mayar mana da alkhairi, kuma muna roƙo mai girma gwamna da ya shigo lamarin nan ya rage ma mutane raɗaɗi akan wannan da abu da ya same mu, balantana kuma wannan kaddara da Allah ya jarabe mu da shi. Muna ma waɗanda wannan abu ya faru akan su, to Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya mayar mana da alkhairi.
A ƙarshe ya gode wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, kira da gwamnan da ya kawo musu ɗauki wannan rukunin na masana'antu. To daga nan filin Rikicin Duniya sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba ya kuma mayar da alkhairi. Bilkisu Abdullahi Masu Bichi, Rikicin duniya.
To amin Bilkisu. To anan ku al'ummar jihar Rivers sun shiga cikin zulumi da tashin tashina tun bayan da shugaban ƙasar Najeriya ya ayyana dokar ta ɓaci tare da sabon kantomar riƙon ƙwarya na gwamnan jihar. Kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu Nasiru Zangina Rimin Keɓe ya haɗa mana.
Mazauna jihar Rivers sun shiga zamar ɗarɗar yayin da motocin yaƙi na sojoji suka mamaye gidan gwamnatin jihar Rivers. Wannan dai na zuwa ne jin kaɗan bayan da shugaba Bola Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar. A halin yanzu dai an naɗa Vice Admiral Ibok-Ete Ibas a matsayin wanda zai gudanar da lamuran jihar domin amfanin al'ummar jihar, in ji shugaban ƙasa Tinubu. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa wannan doka da ya ƙaƙaba bata shafi ɓangaren shari'a na jihar ba. Wannan dai na zuwa ne jin kaɗan bayan da shugaba Bola Tinubu ayyana dokar ta ɓaci a jihar. A halin yanzu dai an naɗa Vice Admiral Ibok-Ete Ibas a matsayin wanda zai gudanar da lamuran jihar domin amfanin al'ummar jihar.
To ai ma Nasiru, an ce dukkan abin da ya ci domin ai ba zai ba a wai ba. To anan kuma na ɗauke da rahoto na musamman dangane da take wakana akan rikice-rikice da ke ta'azzara bangarori daban-daban na duniyar Allah buwa gagar misali. Kamar yadda za ku ji cikakken rahoton ta bakin wakilin Marabiat Abdurrahman Hassan.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya a matsayin kantoman mulkin jihar Rivers sakamakon kafa dokar ta ɓaci da kuma dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara tare da 'yan majalisun dokokin baki ɗaya na watanni 6. Da ƙetare kuwa, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da ficewa daga ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci, wato International Organization of Francophone. A wata sanarwa da gwamnatin Nijar ta aika wa ofishin jakadanci a duniya a ranar Litinin 7 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki da kuma sa hannun babban sakataren gwamnati Lau Labo, ta bayyana cewa jamhuriyar Nijar ta yanke shawarar janyewa daga ƙungiyar ƙasashen duniya masu amfani da harshen Faransanci. Sanarwar ta kuma umarci jakadar ƙasar da su isar da wannan mataki ga ƙasashen da suke amfani da harshen Faransanci. Ƙungiya ce da take da mambobi 93 daga faɗin duniya wadda aka kafa ta domin bunƙasa harshen Faransanci, zaman lafiya da kuma ci gaban tattalin arziki da ilimi. Shugaban ƙasar Masar Abdel Fattah al-Sisi ya ce gwamnatin sa na kan bakanta game da shirin da sake yi na sake gina zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita, tare da tabbatar da cewa Falasɗinawa za su ci gaba da zama a yankin su. Wannan na zuwa ne bayan furucin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya nemi sauya wa Falasɗinawa matsuguni daga Gaza. Sai dai kalaman nasa sun fuskanci suka musamman daga shugabannin ƙasashen Larabawa. Kazalika wani furucin da Trump ya yi ya sha tofin alatsi ne lokacin da yake bayyana ra'ayinsa na cewa Amurka za ta karɓi zirin Gaza ta mayar da su wani wurin shaƙatawa kusa da bakin ruwa, yayin da ya ce ya kamata Falasɗinawa da ke wurin su koma ƙasashen Masar da Jordan. Sai dai Al-Sisi ya bayyana cewa babu wanda zai mulki wannan yankin na Gaza face Falasɗinawa, domin kuwa ƙasarsu ce. Shugaban ya bayyana hakan ne a taron da ƙungiyar ƙasashen Larabawa da Majalisar Ɗinkin Duniya suka shirya a birnin Alkahira game da makomar Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita. Abdul Fattah al-Sisi ya kuma buƙaci takwarorinsa na ƙasashen Larabawa da su amince da shirin Masar na sake gina Gaza ba tare da raba Falasɗinawa da mahallinsu ba.
To a dai lokacin da ake tunkarar goman ƙarshe na azumin watan Ramadana, alamomi na nuni da cin karo da tsadar kayayyakin cefane gabanin bukukuwan karamar sallah da ke tafa game yawan rai, wanda 'yan kasuwa da ke sana'a kayan gwara a nan jihar Kano sun bayyana ƙarancin kayan miya a matsayin abin da kan iya kawo cikas musamman a bukukuwan sallah, da yadda suka ce kayayyakin sun yi ƙaura saboda irin ibtila'in da manoma rani suka samu na tsutsa da kuma ƙwarin da suke cinye amfanin gona tun gabanin a kai ga samun sa.
Sunana Sal'ulu Ma'azu. Saboda an shiga watan Ramadan, to yanzu ga sallah ta matso, kuma kayan yana ƙoƙarin karewa, kuma a ce yana ƙoƙarin tashi. So tsakanin jiya da yau gaskiya farahin sa har ya ƙara hauhawa akan jiya da yau.
Menene ya kawo hawa farashi?
To akwai buƙatar kaya, akwai kuma ƙarancin kaya da kullun ƙasa yake yi. Sabo bai zo ba, kuma wannan wanda ake dan samu a Thomas ɗin Liberia zuwa Gada Kazaure shi kuma yayi ƙasa. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da ƙara tashin kayan. Akwai kayan da ake jira zai ƙara so sosai, kayan ya sauƙi bai zo ba, shine kayan Katsina.
To amma kan wannan batu mun tafi shugaban kasuwar kayan gwari da ke nan jihar Kano, wato Alhaji Aminu Lawan Naga, wanda ya ce samsam ba su da masana dangane da ƙarin farashin kayayyaki, musamman a lokacin bukukuwan sallah. Illa abu ɗaya da al'umma suka sani shine kayan gwari da ke hawa da sauka a kowane irin lokaci, amma hakan ba shi da nasaba da gabatar bukukuwan sallah na tsadar kayayyakin miyan.
Karatowar sallah wanda ya shafi farashin kaya, kamar da wayansu suke faɗa cewa ko kaya sun fara tashi, zan iya ce maka gaskiya ba haka ba ne. Kusan kayayyakin da muke siyowa tun farkon azumi har zuwa yanzu da nake wannan maganar, kusan farashin da muke sayar da wannan kaya, ba na jin akwai wani kaya da aka ƙara kuɗi ko don kusantowar sallah ko wani abu da ya kama da haka. Abinda kullum muke faɗa kuma za mu gajiya da faɗa ba, kayan mu muna la'akari da yanayin yadda kayan ya zo da kuma yanayin yadda kasuwa ta kama a sai da shi. So duk daga cikin abubuwan da muke sayarwa, ba wani abu guda ɗaya da ya canza daga lokacin da aka fara sai da shi lokacin farkon azumi zuwa yau. Misali, kamar attarugu ne, mutane za su ga kamar yanzu yana kuɗi, yana daraja. To shi wannan babu shi dama, kuma tun kafin azumi yana tsada, wanda kuma wannan yana da alaka da rashin sa da aka samu, ba a sami tarugun ba kamar yadda ya kamata, wanda kuma wannan ƙarancin ya kawo ba ma a samu sa gaskiya. Kusan duk inda aka noma shi ya mutu, ba a same shi sosai ba. To shine zan iya ce maka a kayan da muke siyowa yana tsada. Amma ka ɗauki yanzu kamar albasa, karyewa ta daga farkon azumi zuwa yanzu, albasa ta karye kusan kaso 20 cikin 100 aka samu ragewar farashinsa. Kamar tattasai, shi ma farashin yadda muke siyarwa kusan farkon azumi, kusan har yanzu haka muke siyarwa. Dan ƙarin da aka yi bai taka karya karya, wannan kuma ba shi da alaka wai da sallah. Kamar tumatir, karyewa ma yi daga farkon azumi zuwa yanzu, karyewa yi wajen kaso 30 cikin 100. To kaga wannan su ne manyan abubuwan da mutane suka fi buƙata. Kuma zaka ga cewa in dai ka shigo kasuwa farkon azumi, zaka ga abin da ya shafi sana'ar mu a ce wai farashi ya tsaya guda ɗaya a cikin sati ɗaya. So ta iya yiwuwa ƙarin da suke cewa an yi wannan wani abu ne wanda yake mu'amala.